Marwa kashi na biyu. Ƙarasowar mutane wurin ya yi daidai da Lawi ta mimmiƙe idanunta suka kafe. A kiɗime aka hau jijjiga Lawi, amma ina, rai ya yi halinsa. Ihu Hanne ke yi ganin yanzu fa suke tare da Lawi, amma a ce ta mutu, sam ba zai yiwu ba, sai ta kashe Marwa kamar yadda ta kashe mata ƙawarta. Mutanen wurin kowa ya ruɗe, masu salati na yi, masu zunduma ihu na yi. Kama Hanne aka yi aka riƙe, ganin kamar bata cikin hayyacinta aka ɗauki gawar Lawi aka tafi da ita gida. Ganin gawar ɗiya ɗaya da Allah ya bata yau ga ta a gabanta ta mutu ta barta. Ihu take kurmawa tare da yaga suturar jikinta. Kamo Hanne ta yi tana jijjiga ta cikin kuka da karaji ta fara magana. Hanne, wa ya kashe mini ɗiya? Wa ya raba ni da farin ciki na? Hanne, ki faɗa mini me ya faru da ɗiyata ta yi wannan mutuwar? Hawaye da majina suka cika mata fuska. Ta sharce, Marwa ita ce ta kashe Lawi. Nan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa musu. Hayaniya ce ta kacame, masu ɗaukar makamai na yi, wasu na tsine ma Kubra da Marwa. Mahaifin Lawi da mutuwarta ta matuƙar girgiza shi, ya yi iya ƙoƙarin shi ganin ya hana mahaifiyar Lawi ɗaukar wannan matakin, amma ina, ta inda matasan da suka zuciya tuni sun fice daga cikin gidan, sun ɗau hanyar gidan su Marwa. A guje ya fice daga gida ya nufi gidan mai gari. Tafiya suke suna iface-iface suna zunduma ashariya tare da ɗaukar mummunar fata. Duk wanda ya gansu cikin wannan yanayi da ya tambaya ya ji abin da ke faruwa, shi ma sai ya nema makami ya bi ayari. Tun bayan shigowar Marwa a guje tamkar mahaukaciya, hankalin Kubra ya tashi, take tambayar Marwa amma ta ƙi furta ko da kalma ɗaya ce. Daidai ta samu Marwa ta yi bacci. Da dai ta samu Marwa ta yi bacci, sai ta jawo mata ɗakin ta fito tsakar gida lokacin duhu ya fara. Sama-sama ta riƙa jiyo hayaniyar mutane suna tunkaro gidansu. Muryar wani matashi ta tsinkayo yana cewa, maza ku fito mana da maitar ita da mahaifiyarta. Kai duk wanda muka iske gidan mu ƙaddamar masa. Jikinta wata kyarma ta ƙwace mata, wani jibin tashin hankali ne ya hau wanke mata jiki. Sulalewa ta yi ta faɗa ɗakin tare da banko ƙyaure da ƙarfi ta sa sakata ta rufe. Labari ya kai ma Salahu ga wasu mutane can za su ƙona gidan shi. A guje ya ƙaraso wurin tamkar taɓaɓɓe. Gaban matasan ya sha tare da furta, me za ku yi mini? Me za ku yi mani? Cikin kuke ƙoƙarin shigewa ba tare da izini na ba? Ya ƙarashe maganar muryar shi na kirma saboda gudun da ya sha. Ƙyam kake ji wani zuciyayyen matashi ya sa gora ya baje Salahu ya yi ɗaiɗaya a ƙasa. Ihu Hanne ta fasa tare da ƙarasawa wurin mahaifinta. Ba tare da neman izini ba suka kutsa cikin gidan. Ganin mutane tsatsaye saman kan Yakumbo, ita ɗaukar ta Kubura ce, don haka ta fara zazzage Tijara. To tsiwatatta mara arziki, yanzu ina matsayin ƙanwar uwar mijinki amma kike mini tsaye saman kai, tsabar baki da albarka, mayya uwar mayu gadon maita. Gorar da aka shimfiɗa mata a kumburarren hannunta ta haddasa mata sakin azababbiyar kuwa. Yau kuma kashe ni zaki Kubura, wayyo Salahu, kana ina, ka zo ka fitar da ni daga cikin gidan nan. Ganin za ta ɓata musu lokaci yasa suka daka mata tsawa. Ki yi mana shiru, ina kuka ɓoye mayun? Ko ku fito da su ko mu kunna ma gidan nan wuta duk mu ƙone ku. Rakiya da ta ga an yi ƙwallo da tukunyar tuwonta ta ƙaraso tare da kurma uwar kururuwa. Ta bayanta wani ya maka mata katako, take ta baje a ƙasa. Ganin wannan lamari ya sa Yakumbo ƙara ruɗewa tana nuna musu ɗakin Kubura da sauri. Ganin ɗakin a kulle ya sa su sanya gatari suka fara buga ƙofar da shi. Oyo State unguwa ce ta masu rufin asiri, mafi yawancin mazaunan unguwar musulmai ne, kuma kowannensu kawunansu a haɗe yake, haɗaɗɗen gida ne na kece raini.
Kwatanta haɗuwar shi ɓata lokaci ne. Dattijuwa ce da ba za ta haura shekaru 40 ba. Zaune cikin falon tana karatun Alƙur'ani cikin daɗaɗɗen muryarta. Tsaye yake a bayanta yana ƙare mata kallo, zuciyarsa cike da farin ciki da kuma ƙara gode ma Allah akan wannan baiwa da ya yi mashi ta bashi kyautar mace ta gari. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya samu ya zauna. Tana kai ƙarshen ayar da take karantawa ta rufe Ƙur'anin tare da fuskantar mai gidan nata. A tare suka sakar ma junansu murmushi. Godiya ga Ubangiji da ya mallaka mini nutsatsiya kuma nagartacciya mace a matsayin matata. Murmushi ne ya suɓɗe mata jin wannan kirari da inda sabo ta riga ta saba da shi, domin ko da yaushe mijinta cikin yabonta yake. Alhaji, har ka shirya? Eh Hajjaji, ni kam ina yaron nan na ji duka yau ban gan shi ba. Marwan tun ɗazu ya ce mini zai je motsa jiki. Ka san shi bai so a san shi baban shi wani ka san shi bai so a san baban shi wani ne, sai da na yi na yi da shi akan ya fita da masu tsaro amma ya ƙiya. Murmushi Alhaji ya yi domin inda sabo ya saba da halin Marwan. Shi dai rayuwar shi daban take, bai ɗauke ta da zafi ba, shi yasa yaron ke shiga zuciyar shi. Ni zan fita, in ya dawo ki ce ya iske ni wurin aiki. Am yauwa, daman ina so in ji inda maganar mu ta zuwa ƙauyen 'yar kurkure ta kwana. Kada ka damu Alhaji, duk yadda ka ce haka za a yi. Allah ya kai mu lokacin tafiyar, amin ya furta tare da yi mata bankwana. Suka jera tare ta yi mishi rakiya. Bayan tafiyar Alhaji jim kaɗan sai ga Marwan ya shigo tare da faɗawa saman cinyar Hajiya. Wash ummata na gaji, ka ci gidanku Marwan, yaushe za ka girma? Shekara 27? Ko don ka ga kai ɗaya ne? To ni ɗaga mini cinya kada ka ida karya ni. Kai ummana, in ban hau ba wa zai hau? Ni ɗaya fa kuka haifa, in ban hau taki ba ta wa zan hau? Ka fara ku sarkin surutu, maza je ka yi wanka, abbanka har ya fita yana ta jiranka. Ni dai ki bari idan na huta sai in je in yi. Kin san in na hau cinyar nan ban son tashi. Ina son ki ummata, ki bari in huta, duk fa na gaji umma. Ni dai to ɗaga ni haka nan. Shagwaɓe fuska ya yi tare da tashi ya nufi hanyar ɗakin shi. Marwan mutum ne da baya ƙyamar talaka ko kaɗan, yana da sanyin hali, kowa ya san shi. Murmushi ta yi idan ita yanzu Marwan ya bar bata mamaki, sai ya yi ta abu kamar ƙaramin yaro. Kullum addu'arta ɗaya ce, Ubangiji ya nuna mata auren wannan yaro. Ita dai tun da take bata taɓa ganin shi da wata budurwa ba. Yaran masu kuɗi na nuna masa soyayya, amma shi bai nuna musu yana son su, sai ya ce wai ba kalar matar da yake so ba ne. Wani lokaci wata ɗiyar wani attajiri ta taɓa zuwa gidan tana neman shi, lafiya lau suka gaisa. Cikin mutunci Hajiya ta karrama ta, ashe su suna fita zai yi mata rakiya Marwan ya haɗa ta da karnuka da ke musu gadi. A guje budurwar mai suna Nusi ta bar gidan, tun daga lokacin bata ƙara dawowa ba. Zaune suke su uku cikin falo suna shan hira abinsu. Alhaji ne ya maida duban shi ga Marwan. Ka shirya, ƙarshen shekarar nan za mu je ƙauyen 'yan kurkur. In nuna maka filin da na siya, za ni gina ma 'yan ƙauyen makaranta. Abba, ka manta lokacin ne ake bikin Fahad, amma Abba zan iya haƙura da bikin sai in bi ku. Har cikin ran Alhaji ya ji daɗin yadda yaron shi ke masa biyayya. A'a, ba za a yi haka ba. Fahad shine babban abokinka. Ba daɗi idan baka je auren shi ba. Ka bari ni da Hajiya sai mu je, kwana ɗaya ne za mu yi. Ka kula da kanka, ka ji my son. Suna gab da karya ƙofar mai gari na shigowa shi da fadawan shi. Subhanallahi, me nake gani haka? Kisan kai za ku yi ko doka kuke so ku ɗauka a hannunku? Mahaifiyar Lawi ta fara magana cikin ƙaraji. Ka bar mu mu kashe wannan mayyar mai kashe yaran mutane. Barin irinsu cikin al'umma haɗari ne. Ka bari kawai mu kashe ta. Wadda ta kashe mani ɗiya. Kubura da ke rizgar kuka ta runguma Marwa, su duka suke jin Abin da kunnuwansu ke jiyo musu. Ci gaba da kuka Laraba ta yi, muryarta har shaƙewa take yi. Haro, ku bankawa ɗakin nan wuta, in mai gari ya hana ku banka ma gidan duka wuta kowa ya mutu. Ganin Laraba da gaske take za ta iya kashe su Kubura ya sa mai gari buma wa matasan nan wata uwar tsawa da ta sanya su zub da makamansu. Ashe Laraba baki da mutunci? Gani a wurin tsaye amma kike cewa a banka wa gidan wuta. Shin kuna da hujjar Marwa ita ta kashe Lawi? Ita ce, ita ta kashe mini ɗiya. Mai gari, dan Allah ni ma ka bar ni in kashe ta, ta bi bayan Lawi. Salahu da aka yayyafa wa ruwa ya farfaɗo a guje ya shige gidan da ke cike tankam da mutane ba masaka tsinke. Ganin Habibiyar shi baje a ƙasa ya sa shi ƙarasawa wurinta tare da kiran sunanta. Da ƙyar mai gari ya sawo kan Laraba, Laraba ta haƙura suka wuce gida ita da mijinta domin yi ma Lawi sutura. Sai da mai gari ya kori kowa tare da yi musu kashedin kada su ƙara ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu. Ficewa suka yi suka bar gidan, sannan ya umarci Kubura da ta buɗe ƙofar. Ilahirin jikinta zufa ce ta jiƙa ta, ga fuska ta haɗe da hawaye. Marwa kuwa ta ci kuka har ta gaji, sai ajiyar zuciya take. Babbar tabarma aka shimfiɗa. Mai gari ya zauna, su ma duka suka bi bayan shi. Alhamdulillah da Allah ya taƙaita wannan al'amari ba su samu nasarar cutar da Marwa ba. Marwa, ki ji tsoron Allah, ki faɗa mini gaskiyar abin da ya faru tsakaninki da Lawi. Kukan da ya kubce mata ne ya hana ta furta ko da kalma ɗaya ce. Sai da suka samu ta tsagaita da kukan nan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa musu. Tsit kake ji, babu wanda ya iya wani ƙwaƙƙwaran motsi. Marwa, al'amarinki sai an dage da addu'a. Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari a rayuwarki. Haƙuri ya ba Salahu da Kubura tare da yi musu bankwana suka fice. Mugun kallo Salahu ya wurga ma Kubura. Maganar Rakiya suka tsinkayo tana faɗar, wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita a cikin gidan nan. Muna ji muna gani mu zauna da mayu har sai sun kai ga lashe mu. To ni ba zan yarda ba. In kai an shanye ka, kaji yadda suka janyo mana bala'i yau, da an karya mani baya na zama miskiniya yadda za su ji daɗin kama kurwata. Yakumbo ta yi saurin amshe maganar Salahu. Inda ciki ɗaya muka fito da mahaifiyarka. Ya Salahu, idan ciki ɗaya muka fito da mahaifiyarka, to ka saki waccan mayyar. Yakumbo, ki yi haƙuri zan sake ta, ba sai kin wahalar da kanki ba. Akwai abin da nake jira. Ku jira ku ga hukuncin da zan yi ma wadda ta ja kuka sha wannan dukan. Marwa da ke gefen mahaifiyarta ya damƙo tare da samun wata tsabgar bedi. Bugunta yake tana ihu amma tamkar bai san tana yi ba, sai da ya yi mata lilis sannan ya ƙyale ta. Babu yadda Kubra za ta yi, tana ji tana gani haka aka kama ɗiyarta tamkar jaka aka buga, ba ta iya hanawa, babu yadda za ta yi. Haka ta kama Marwa ta kai ɗaki ta kwantar da ita. Kafin ka ce mai tuni zazzaɓi ya rufe Marwa. Magunguna Kubra ta bata ta sha, tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin bacci ta yi mafarkin Bala saurayin Lawi ya biyo ta da wuƙa zai kashe ta. Ihun da ta ƙwala ne ya sa Kubura shigowa a guje ta rirriƙe ta. Lafiya Marwa kike fasa irin wannan ƙara? Bala ne na gani ya biyo ni da wuƙa zai kashe ni. A'a Marwa, mafarki ba gaskiya ba ne. Yanzu haka yana wurin jana'izar Lawi. Kin san an rufo ta tun ɗazu. Jin mahaifiyarta ta ambaci sunan Lawi bata san lokacin da wasu hawaye suka wanke mata fuska ba. Allah sarki Lawi, shikenan ta mutu ita ma. Duk da Lawi ba ta ƙaunata amma ban so ta mutu ba. Ki daina faɗar haka Marwa, Lawi lokacin ta ne yayi shi yasa ta mutu. Marwanatu, komai mutanen garin nan za su yi miki kada ki tada kai ki kalle su, domin na san yanzu za su ƙara tsanarki tare da yi miki mugayen kalamai. Mayu munafuka shine suke saka ta ɗaki kike karanta. Mayu munafukai shine kike saka ta ɗaki kike karanta mata yadda za ku kashe bayan Allah. To sai dai ku ci kanku matsafa kawai, kuna wani sadda kai kamar na Allah. Rakiya ta ƙarashe maganar tare da banko musu tuwon da ta zo kawowa. Kubura bata ce uffam ba domin ita yanzu ta saba da halin su Rakiya. An yi zaman makokin Lawi an gama, inda Bala saurayin Lawi ya yi alƙawarin Idon shi idon Marwa, sai ya aika ta inda ta aika masoyiyar shi. Tsangwama babu kalar wadda Marwa bata sha ba wurin jama'ar wannan ƙauyen. Daddy, zan yi kewarka. Kamar in bi ku mu tafi tare. Murmushi suka yi su duka. Marwan kenan. Gobe fa za mu dawo insha Allah. Mu ma za mu yi kewarka. Alhaji ya ƙarasa maganar tare da shafa sumar kan Marwan. Kayansu ya fidda musu ya zuba su a mota. Abba, ya na ga ba tare da jami'an tsaro za ku tafi ba? Marwan, ka san in za ni je ƙauye na fi son in tuƙa kaina ba tare da mun tafi tare da jami'an tsaro ba. Alhaji ya ƙarasa maganar tare da shigewa motar. Ka kula da kanka kaji, banda fita a yau dare. Ka riƙe cin abinci, na san halinka. Bye ummata, Allah ya tsare mani ku, sai kun dawo. Har suka bar harabar yana tsaye yana ɗaga musu hannu. Sai da suka ɓace maganin shi sannan ya juya tare da shigewa ciki. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana yau da gobe, yau daɗi gobe babu. Tafe suke ita da Hanne cikin yunifom ɗin makarantarsu. Ganin yanayin tafiyarsu zai tabbatar maka da yunwar da suke ji. Garin gurinsu ɗaya ne shine suka ƙarasa gidan. Fakaitar idon Marwa Hanne ta yi tare da yin wata shu'umar dariya. Suna nan tare suke tafiya, amma kowa akwai tunanin da yake cikin zuciyarsa. Muryar Hanne Marwa ta tsinkayo tana faɗa, Marwa, za ki raka ni gidan wata sabuwar ƙawa da na yi can ƙarshen gari. Yunwa nake ji, ki je, ni gaskiya ba ni iya zuwa. Marwa ta faɗa cikin sanyin murya. Ke munafuka, hannu kike cewa ba za ki je ba dan kin ga ina lallaɓa ki? To na sha miki aradu sai kin je ko ba ki so. Ce miki na yi wata daɗewa za mu yi. Hanne ta ƙarashe maganar a tsawace. Ba don ta so ba sai dan ba ta da yadda za ta yi. Haka ta bi bayan Hanne suka nausa ƙarshen gari. Tunda suka fara tafiya gaban Marwa ke faɗuwa. Ganin sun iso ƙarshen gari hankalinta ya ƙara tashi. Hanne, har yanzu ba mu ƙaraso gidan ba? Na ga duk mun wuce gidaje bayan gari, ga mu har mun shigo dajin bayan gari. Ban sani ba. Ki ma fidda rai da zaki ƙara shaƙar wani numfashi yarinya, yau kwananki ya ƙare, daga yau ba za ki sake cinye wani ba. Jin furucin Hanne ba ƙaramin dunguza ma hankalin Marwa yayi ba. Baya ta yi da niyyar guduwa. Mutane da ta gani riƙe da wuƙaƙe ne ya sa ta faɗuwa ƙasa. Ta riƙa ja da baya. Bala ne shi da abokan shi biyu riƙe da makamai. Aikinki yana kyau Hanne, tun ɗazu nake jira, ni a zatona ma ba za ki kawo ta ba. Bala ya ƙarasa maganar tare da goge kakkaifar wuƙarsa jikin wani babban dutse. Haba dai Bala, ai ni na fi ka son ganin Marwa ta mutu. Tun lokacin da ta lashe Lawi na ci gurin salwantar da rayuwarta. Yanzu dai ku yi gaggawar ƙaddamar mata, kun san mayu, yanzu haka tana iya yin wani tsafin ta kuɓuce muku. Ha ha, yo Hanne ko 'yar mai ganye ce ta haife ta ba za ta kubce mani ba. Kin san zafin da nake ji kuwa in na tuna wadda ta kashe mini masoyiya tana raye? Ki zuba ido ki ga yadda zani halaka ta ta yadda ba za a iya gane wanda ya kashe ta ba. Ya ƙarashe maganar haka ya yo kan Marwa da wuƙa. Kuka take tana roƙonsu da kada su kashe ta, amma ina, idanunsu sun rufe gurin sun raba ta da numfashinta da take shaƙa. Kokawa ce ta kaure tsakanin Marwa da Bala, yana ƙoƙarin daɓa mata wuƙa, ita kuma tana ƙoƙarin ceton rayuwarta. Wurin kokawa Bala ya samu nasarar yankan Marwa a hannu. Jin azabar har tsakiyar kanta ya sa ta wullar da Bala. Tana ƙwalar uwar kururuwa ta miƙe kafin abokan Bala su yi ƙoƙarin kama shi, tuni ta bar wurin. A gigice suka yo kan Bala da ke ƙoƙarin mutuwa, ga wuƙa da ke nutse a tsakiyar cikin shi. Hanne ganin wannan bala'i ihu ta hau zundumawa tana jijjiga Bala da ke ƙoƙarin mutuwa. Ashe sa'in da Marwa ta wurgar da Bala wurin ƙoƙarin ya daɓa mata wuƙar, ya ji hannun shi ya nufi cikin shi, sai dai ya ji wuƙar ta lume mashi a ciki. Kafin ka ce mai rai ya yi halin shi, ga jini face-face kamar an yanka shanuwa. Abokan Bala suka sungume shi suka nufi gida. A guje ta faɗa gidan tamkar zautacciya, ga hannunta ke zubar jini. Ganin mahaifiyarta ta yi tsaye da take tsaye hankalinta a tashe. Marwa, me ya same ki haka Marwa?
Kin manta yau kika cika shekara 17, kuma yau ne ake mai da ke gidan 'yar mai ganye. Tun ɗazu babanki ke ta jira. Ina kika je? Babban tashin hankalinmu da muke ciki, yau an wayi gari an samu 'yar mai ganye an rataye ita cikin gidanta ta mutu. Yanzu haka danginta suna can shirin ƙarasowa su kashe ki. Ganin suke yi ke ce kika kashe 'yar mai ganye. Marwa, maza ki shirya, yau za mu bar garin nan. Kuka ta fashe da shi, nan ta kwashe abin da ya faru tsakaninta da Bala ta faɗa ma Kubra. Jin Bala ya mutu, Kubra ji ta yi ganinta ya ɗauke na wucin gadi. Shikenan, yau sun shiga uku. Sun san babu abin da zai hana mutanen gari su kashe Marwa. A kiɗime suka hau shiri ba tare da mutanen gidan sun sani ba. Fitowarsu ta yi daidai da tahowar Rakiya da taɓarya. Ashe duk maganar da suke akan kunnenta. A guje ta nufo Marwa za ta buga mata taɓarya. Kafin ta ƙaraso, tamkar an ɗage ta sama haka aka yi ƙwallo da ita. Rakiya ƙafarta ta ba da wata ƙara ƙas alamun ta karye. Ba su bi ta kan Rakiya ba da ke ƙwala ihu. Hanyar guduwa suka fara nema. Hayaniyar mutane suka jiyo alamun nufowar gidan. Wata ƙofa suka samu suka bi ta bayan gidan suka fece a guje. Matasan na shigowa gidan da mugun makamai suka tambayi ina su Marwa, a fiddo su ko su kashe kowa na cikin gidan. Nuna musu hanyar da Marwa suka bi suka yi. A guje matasan suka mara musu baya. Gudu suke yi suna hawaye tare da roƙon Ubangiji ya tseratar da su daga sharrin mutanen ƙauyen. Mama, ni na haƙura da rayuwa, ki tseratar da rayuwarki, ni kan ba za ni bari a kashe mu biyu ba. Mama, don Allah ki gudu ki tsira, kada su riske mu tare. Marwa ta ƙarashe maganar tare da sakin hannun mahaifiyarta. A'a, ba zan bar ki ba Marwa, na yarda mu mutu tare da ke. Duk rintsi ba zan bar ki ba. Rufe bakin su yayi daidai da karyewar wata baƙar mota jif. Kin ga, yi maza mu nemi taimakon wannan motar ko za mu samu mu tsira tare. A'a mama, ki je, ni in na shiga motar haɗari za mu yi. Kada in sanya rayuwarku ga haɗari. Ki bar ni a kashe ni. Rayuwata ba ta da amfani a cikin al'umma. Ni annoba ce. Mutuwa ita ce tafi dacewa da ni. Ki bar faɗin wannan maganar, yanzu za mu tsere musu insha Allah. Rufe bakin su yayi daidai da tsayuwar motar. A hankali mahaifin Marwan ya sauke gilashin motar tare da ƙare musu Kubura kallo. Bayan Allah, me kuke yi a wurin nan da wannan maraicen? Mahaifin Marwa ya faɗa a hanzarce. Bawan Allah, ka taimaka ka cece rayuwarmu. Kashe mu za a su yi, ga su nan zuwa, Kubura ta faɗa kamar za ta yi kuka. Tun da Hajiya mahaifiyar Marwan ta ji maganar za a kashe su, ta yi saurin buɗe musu Kubura gidan baya. Suna ƙarasa shigowa motar. Gungun matasan na ƙarasowa wurin. A guje Alhaji ya bar wurin. Mara mishi baya matasan suka yi, sai da ya ɓace musu sannan suka tsaya. Kukan da Marwa ke yi ya sa Hajiya Maryama mahaifiyar Marwan fara rarrashin Marwa, sai da suka baro ƙauyen 'yar kurku sannan hankalin Kubura ya kwanta. Murkin da suka yi an ja da ƙarfi ya sa su ɗagowa, abin da suka gani ba ƙaramin ɗaga hankalinsu ya ba. Motar ce ta ƙubce ma Alhaji ya bugi wani ice, tuni motar ta hau gangarawa tana wulƙiya tamkar wadda aka juya waina a cikinta. Mutane
suna ƙarasowa wurin motar nan ta fara zubar da fetur. A kiɗime aka fara ƙoƙarin ceto rayuwarsu Alhaji, da ƙyar aka fiddo su, ba su san wa ke kansu ba. Ana ɗauke su daga wurin motar tana kamawa da wuta. Mota aka samu aka zuba su Alhaji, kai tsaye aka wuce da su babbar asibitin da ke garin Oyo. Taimakon gaggawa aka ba su ganin halin da suke ciki, musamman Marwa, goshinta ya fashe, jini ya wanke mata fuska. Sai da aka yi sallar isha'i Alhaji ya fara buɗe idon shi a hankali, bakin shi ɗauke da tasbihi. Saurin rufe idon shi yayi sakamakon hasken nepa da ya kashe masa ido. A hankali ya buɗe idanun shi ya sauke su akan Hajiya da ke kwance ba su farka ba. A hankali abubuwan da suka faru ɗazu suka fara dawo mashi. Saurin rufe idon shi yayi lokacin da ya tuna ya ga wani baƙin abu ya gifta mashi. Juye-juyen neman wayar shi ya fara, amma wayan bai ganta ba. Likita ne ya turo ƙofar ɗakin, bakin shi ɗauke da sallama. Masha Allah Alhaji, sannu da tashi, ya jikin? Ina ne ke maka ciwo? Bani jin komai sai kaina da ke mani ciwo. Yauwa likita, ina waɗanda suka kawo mu asibitin nan? Wayata nake nema. Za ni sanar da ɗana. Ayya, sai dai haƙuri Alhaji, ko da suka kawo ku ba su ba da wayoyinku ba. Alhaji Sadam ya ji bai ji Alhaji Saddam ya ji bai ji ciwon ɓatar wayar ba, amma damuwar shi ɗaya, da wacce waya zai kira tilan ɗan shi ya sanar da shi. Likita, dan Allah in ba damuwa taimaka mani da wayarka, zan yi kira. Ok, ba damuwa, likita ya faɗa tare da miƙa mishi wayar. Da yaye ya riƙe lambar Marwan a kan shi ya rubuta, rubutawa ya yi tare da danna kira. Marwan na can sun kai amarya sun fito wajen gidan. Jin wayar shi yayi tana ƙara. Sabuwar namba ya gani, jim yayi kamar ba zai ɗauka ba. Assalamu alaikum, ya faɗa, Marwan ya faɗa. Wa alaikum salam Marwan. La Abba, kun isa lafiya? Yanzu nake niyyar kiranka. Abba, ina wayarka? Naga ka kira ni da sabuwar namba. Lafiya lau Marwan. Yanzu kana ina? Muna gidan amarya, ga mu nan mun fito ma. Ka zo nan General Hospital ka same mu. Wata zabura Marwan ya yi ya miƙe. Abba, me kuke a asibiti? Kuma yaushe kuka dawo? Kaga Marwan, kwantar da hankalinka, haɗari muka samu amma da sauƙi, kada ka tada hankalinka. Wata zufa ce ta shiga kwararo ma Marwan, hular da ke kan shi ya cire tare da fara fifitar da ita. Gani nan zuwa Abba. Bai jira Alhaji ya kashe wayar ba, ya datsa kiran tare da fisgar mota ba tare da ya sanar da abokan abin da ke faruwa ba, sai dai suka ga ya fisgi mota. Gudu yake akan titi amma ji yake tamkar ba gudu yake ba. Bai da burin da ya wuce ya gan shi a asibiti da ya ga halin da iyayen shi suke ciki. Ko motar bai ida kashewa ba ya shige ɗakin da gudu. Da gudu ya faɗa jikin mahaifin nashi yana sauke ajiyar zuciya. Idanun shi ne suka sauka akan hannun mahaifin shi da aka naɗe da filasta. Abba sannu, Abba ina ummata? Kwantar da hankalinka, ga ta can bacci suke yanzu, kaji sun tashi. Abba, me ya haddasa muku wannan haɗarin? Ubangiji ya ƙaddara sai ya faru, babu yadda za mu yi sai dai mu gode ma Ubangiji. Idanun shi ne suka sauka akan Marwa da ke sharar baccinta, wani abu ya ji ya soki zuciyar shi. Abinda bai taɓa zarta kanshi ba ya ji a wannan rana. A hankali ya ji idanun shi sun daina hango mishi komai sai wani baƙi. A hankali baƙin ya yaye ya ji a hankali baƙin ya yaye, ya ji yayi duniya tun da aka haife shi, tun da yarintar shi har ya kawo yanzu da ya girma, bai taɓa jin ya tsani wata halitta ba tamkar yadda ya tsani Marwa. Ji yake in bai tashi ya rufe ta da bugu ba, zuciyar shi ba za ta yi mishi sanyi ba. Cikin wani yanayi mara fasaltuwa ya furta, "Abba, wace wacce?" Ya faɗa da ƙyar tare da nuna Marwa a hannunsa. Jin yanayin da ya furta maganar sai da gaban Alhaji ya yi mummunar faɗuwa, tunda yake Marwan bai taɓa tambaye shi magana da wannan murya ba. Na Abba ya kwashe duk abin da aka yi tun daga lokacin da su Kubra suka nemi taimako har zuwa haɗarin da suka samu. Abba, ina rantsuwa da sarkin da ke busa mini numfashi, wallahi Abba na tsani waccan yarinya. Abba, wallahi ji nake yi zuciyata na ayyana mini in kashe ta. Wata wawar zabura Alhaji ya yi, kaɗan ya hana ya faɗo daga saman gadon da yake kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kunnuwa na ke jiyo mini? Yaro mai natsuwa da rashin ƙyamar talaka, mai hankali game da tarbiyya, yau Marwan ni kake kallon tsaro idona kake ce zaka kashe ɗan adam. Kuka Marwan ya fashe da shi tamkar ƙaramin yaro. Ka yafe mani dan Allah Abba, wallahi ba ni da yadda zan yi da toshe zuciyata, amma ka sa ina ji in dai muka haɗa wuri ɗaya da yarinyar nan, ko ban kashe ta ba za ni illata ta. Abba, dan Allah ka yafe mini, za ni fita daga ɗakin nan. In na ƙara wasu mintuna cikin shi komai zai iya faruwa. Ba tare da ya jira amsar mahaifin shi ba yi sauri da barin ɗakin. Ba Alhaji kaɗai ba ya yi mutuwar zaune, hatta su Kubura da Hajiya da suka farka suka ji kaf abin da Marwan ke faɗa suka kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Hawaye suka ci gaba da kwaranya a idanun Kubra jin wata sabuwar ƙaddara da ta fuskanto su. A hankali ta fara magana, muryarta na kyarma. Hajiya, kun yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa ba saboda kun ceci rayuwarmu. Ina godiya sosai, Allah ya biya ku. Ina roƙon ku ku yi haƙuri da abin da za ni faɗa. Ku bar mu mu yi gaba mu fita daga rayuwarku. Yaronku ya nuna akwai matsala, ni na gani cikin idon shi. Abin da ya faɗa da gaske yake, ku yafe mana, za mu yi gaba. Ba za mu bar ku ku je ko ina ba. Wannan ba halin yaronmu ba ne, za mu tambaye shi mu ji me ke damun shi. Da ƙyar suka shawo kan Kubura ta amince za ta zauna da su. Marwa da tunda Marwan ya shigo ta farka ta kuma ji duk furucin da ya yi a kanta. Ita abu ɗaya ne Ta sani shine tunda take duniya bata san meye soyayya ba bayan wadda mahaifiyarta ke nuna mata, amma tunda idanunta ya sauka akan Marwan ta ji duniya bayan mahaifiyarta babu wanda take so sama da shi. Bayan an sallami su Hajiya, Alhaji
da kanshi ya tuƙa su ya kai su gida. Zaune suke cikin falo banda Marwa da ke ɗakinta da aka bata tana bacci.
Marwan ne ya turo ƙofar ɗakin bakin shi ɗauke da sallama. Kamar yadda ya saba haka ya bi mutanen falon ɗaya bayan ɗaya da ya gaishe su. Har ga Allah Kubra ta yaba da halin Marwan, yaro ne mai kirki, yana ba ta girma tamkar ita ta haife shi. Kowa yana yabon Marwan, amma me yasa ya tsani Marwa? In dai yana gidan sai dai ta shige ɗaki ta rufe tana leƙen shi da ƙofar ƙyaure. Maganar Hajiya ce ta dawo da Kubra daga duniyar tunanin da ta lula. Kubra, tambayar da nake son yi miki ba wai muna son tuzarta ki ba ne ko kuma jin sirrin rayuwarki. A'a, muna so mu ji asalinki da kuma inda kika fito. Fatan ba za ki yi mana mummunar fahimta ba. Jin an ambaci rayuwar da suka baro ya sa ta ji wasu zafafan hawaye sun fara kwarara a idonta. Ganin hakan ya sa Hajiya kamo hannunta tare da fara magana. Kubra, ki yi haƙuri, ban san tambayar ba za ta yi miki daɗi ba. Da na san ranki zai ɓaci ba zan yi miki ita ba. Kubra, ki yi haƙuri in ranki bai miki daɗi ba. Hawaye fuskarta ta share. Ba tambayar ku bace ta saka ni kuka ba, rayuwar da muka yi a baya ce ta sa ni kuka. Tun daga farkon labarin su har zuwa inda suka taimake su suka cece su, fuskar kowa ta ba su labari, fuskar kowa hawaye ne ke gudana a idanunsu na tausayin rayuwar Marwa. Hatta Marwan da ya tsani Marwa sai da ya ji tausayinta har hawaye suka cika masa ido, amma tsanar da ya yi mata tana nan cikin zuciyar shi. Alhaji ne ya yi ƙarfin halin fara magana. Tabbas rayuwarku akwai abubuwan mamaki da al'ajabi. Ubangiji ne ya jarabci Marwanatu da Kubranatu. Ubangiji ne ya jarabci Marwanatu da kambun baka, amma ita sam ba mayya ba ce. Bayan haka ina ji a jikina akwai wani ƙulli da ke bibiyar Marwanatu wanda Ubangiji ne kaɗai ya san, Ubangiji ne kaɗai zai iya warware shi. Kowa duniya da kuka gani akwai abin da ke damun shi, akwai kuma wani tabo da ke cikin rayuwar shi. Mu muna godiya da Allah da ya kawo ku cikin rayuwarmu, domin mu yanzu kallon 'yan uwa muke yi muku. Ni kaina da kuke gani cikin walwala na rasa abubuwa da dama, su ne 'yan uwana. Mahaifinmu mu biyu suka haifa, ni da ƙanwata. Sun raine mu da kulawa cikin rufin asiri duk da ba su da wani arziki sosai. Rana ɗaya aka tashi gobara ta kama gidan da muke ciki. Mahaifina da ƙanwata sun ƙone, ni ɗaya Allah ya tseratar. Na yi maraici har Ubangiji ya saka mini da kyautar Hajiya Maryama a matsayin mata. Don haka yanzu ku 'yan uwanmu ne, kada ku yi shakkar yin komai a cikin gidan nan. Mijinki kuma za mu sa a yi masa addu'a Allah ya maido shi hanya ya gane gaskiya. Hajiya ce ta fara magana jiki a sanyaye. Komai a duniya mai wucewa ne, wata rana komai zai wuce. Ni yanzu damuwa ta ɗaya ce, tsanar da Marwan ke wa Marwa. Kwata-kwata kwata-kwata fa ba sa shan inuwa ɗaya. Ina ganin alamun saɓanin Marwan ita Marwa, soyayyar Marwan nake gan hangowa a cikin idanunta. Mu dage da addu'a Hajiya, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah ya yi mana maganin matsalar mu. Amin suka furta a tare. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana. In dai Marwan ya shigo gida, to sai dai Marwa ta shige ɗaki har sai ya fito fita za ta fito. Zaune take a falo cikin doguwar riga ruwan ɗorawa. Gashin kanta ya sha gyara domin yanzu Marwa an zama cikakkiyar mutum. A ci mai kyau a sha mai kyau, ga Hajiya na bata kulawa ta musamman. Ƙofar falon ya turo tare da maida ta ya rufe. Kwatsam idanun shi suka sauka kan Marwa da ke zaune tana kallo, ba ma ta san da shigowar shi ba. Tsayawa ya yi. Tsawar da ya daka mata ce ta ankarar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So nawa zani ce miki kada ki bari muna haɗuwa wuri ɗaya? Kin san yadda nake ji in na ganki kuwa? Ki ɓace min da gani. Ya ƙarashe maganar cikin ƙaraji. Ba za ni fita ba, babu inda za ni ko da za ka kashe ni. Me yasa ka tsane ni? Me na yi maka? Duk duniya bayan mahaifiyata babu wanda zuciyata ke ƙauna sama da kai. A yau na yi alƙawarin babu inda za ni, ka kashe ni in huta da halin da nake tsintar kaina a wannan duniyar. Ta ƙarashe magana cikin matsanancin kuka. Tamkar ana zuba mishi ruwan tafasasshiyar darma.
Haka ya riƙa ji cikin zuciyar shi, ga wani irin amo da ke yi masa yawo a cikin kunnuwan shi na mishi kururuwa da ya kashe ta. Kafin ta ƙarasa rufe baki ya ɗauke da tagwayen maruka, sai da ganinta ya ɗauke na wucin gadi kafin ta dawo cikin hankalinta. Ya ci gaba da bugunta yana kallo da ita, ƙwallo da ita tamkar yana bugun ƙato ɗan uwan shi. Kuka take kamar ranta zai fita, ga jini da majina ya haɗa mata. Dube-dube ya hau yi inda zai samu wani makami, sai dai bai ga komai ba. Firizar ɗakin ya buɗe tare da ɗauko lemon kwalba, yana isowa wurinta ya ɗaga shi tare da maka mata shi a kanta. Take kwalbar ta tarwatse a jikinta. Jini ya hau kwarara. Azaba gami da raɗaɗi ya sa ta sakin wahalalliyar ƙara ta silale ƙasa jini na ambaliya. Ganin ta faɗi ya sanya ƙafa ya yi ƙwallo da Ganin ta faɗi ya sanya ƙafa ya yi ƙwallo da ita ta bugi bango da ke cikin falon. Ji ihunta ya karaɗe ilahirin gidan ya sa Hajiya da Kubura fitowa waje. Mutuwar tsaye suka yi ganin falon ya yi kace-kace da jini. Ga Marwa kwance bata numfashi, ga kuma Marwan da ke tsaye kanta, idanun shi sun yi jajir
tamkar sabon mahaukaci, ga kwalba riƙe a hannun shi. Ihu suka fasa a tare suka yo kansu. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.